Alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na Daga Kasuwanninmu. Shiri ne da ke naɗo mana al'amuran yau da kullum waɗanda suke gudana a cikin kasuwanni, musamman wannan kasuwa ta garin Kaduna, wato Central Market. A yau Allah mai kowa mai komai ya kawo mu kasuwar 'yan hatsi, wanda za mu tattauna da manya-manyan masu ruwa da tsaki akan harkar ta sai da hatsi a wannan kasuwa. Ga shi dai muna cikin wata azumin Ramadana, kuma ga hatsin mun gani a ko'ina, kuma ga dai al'amura na kaiwa da koma, kuma hatsi da tsada a wasu wurare. Duka za mu bibiyi wannan tare da baƙonmu na yau, Malam Musa Badiko, wato babban mai bincike ta harkan kasuwancin hatsi din a nan kasuwa, duk da dai zai yi gaya mana sunansa da kansa. Malam Musa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Musa Adamu, wanda jama'a suka fi sani na da Alhaji Musa Baduku, babban mai bincike na wannan ƙungiya tamu mai albarka ta 'yan hatsi da ke kasuwar tunawa da Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi Market.
Na'am. Malam Musa, ko kuma na ce Alhaji Musa, kamar yadda dai ake kiranka, shin wannan kasuwa ita ce babba a nan garin Kaduna ko kuma akwai wata kasuwa ta 'yan hatsi banda wannan?
A wannan kasuwa ita ce asalin kasuwar Kaduna. Duk wanda kasuwar da gani wadda ba wannan ba, to reshe ne wanda farko tun suna zuwa suna sayan bahu-bahu, su ma muka shiga da kai musu wato buhu goma goma, ishirin ishirin. Daga nan su ma wasu suka ga abin yayi nisa, wanda ke zuwa saya su zo nan su saya, su ma daga nan su ma a hankali a hankali har su ma kasuwarsu ta kai inda Allah ya kai su yanzu.
To na ga ga hatsi a ko'ina, ina kiyasta na wajen sama da buhuna dubbai dai ga su ina gani. Shin duka nau'in hatsi ɗaya ne ko kuwa dai da bambanci?
A nan ai ba sai dai in aka ce hatsi, to ka san Bahaushe ne da baya da Hausa, wasu Hausa ta wani wajajen. Amma aka ce hatsi, to sai a ce abu guda ne, amma hatsi ba abu guda ba ne. Da aka ce abinci, to shi ne za a ce ya tattara komai. To nan kasuwa ce ta abinci, duk abin da ka sani akwai hatsi, akwai wake manya da ƙanana da kala kala dai, duk kalan da ka sani na wake to nan muna sai da shi. Sannan akwai dawa, akwai masara, akwai alkama, akwai gyaɗa da sauran dai wani abu da ɗan adam wato yake masarufi da shi.
Zai sarrafa shi ya ci.
A wannan wuri insha Allah duk muna sai da shi.
To kayan nan dai ga su nan a nan, yadda na samu jiya haka na samu yau. A kullum ne kaya ke shigowa nan ko kuwa lokaci-lokaci ne?
Ai mu bamu da wani lokaci wanda za a ce sai sati ko rana kaza za a kawo kaya. Mu kullum ana ɗauka wasu, ana ɗauka wasu kuma ana kawowa. Yanzu da za ka zo anjima za ka ga ana sauke wasu. Da dare ma da za ka zo za ka ga ana sauke wasu. Kuma da yanzu ma da ka fita za ka ga ana loda wasu ana fita da su. To nan kusan cibiya ce ta jihar Kaduna wajen hatsi. Kowace kasuwa da za ka gani mafi yawanci na waje, za ka ga kasuwannai ne na ƙauye wanda su suna ci a mako mako ne. Amma wannan kasuwa ta wadda muke bayani yanzu, to kasuwa ce da ita kullum in dai ka ga bata ci ba, to dare ya yi ƙarfe 7 to kowa ya tashi, kuma ƙarfe 6 in ka zo za ka samu kaya ka saya a wannan wuri.
To kamar yadda na ji ka ce ana sauke kaya da daddare, gashi kuma na ji kana maganan kulle kasuwa ƙarfe 7. Ya lamarin yake?
Eh, ai doka ce mutum in dai ba kawo kaya za a yi ba da dare a ce saboda akwai mai gurbi. To shi sa muka sa doka a cikin wannan wuri namu mai albarka, in aka ce ƙarfe 7 ta yi, to ba za a fita da kaya ba. Sai dai wanda zai zo ko da ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2, in dai mutum ya kawo kayan shi, to nan akwai leburorinmu na musamman wanda ke nan suke kwana, nan suke kula da wannan wuri. Ko da yaushe za a zo a sauke maka, saboda shi direban da zai kawo ba za mu samu matsaloli irin wanda wasu ke samu ba. Dan yanzu duk wani direba za ka ɗauko daga daji, mu ce wato misali a ce Potiskum ne ko Illela ne ko jihar Neja ne ko duk inda ake zuwa a sayo kaya su Taraba su wato Adamawa, to kowanne yana shauƙi, yana ɗaukin a ce ya kawo mana kaya. Saboda duk lokacin da ka zo, to leburorinmu suna ƙasa kuma za su sauke ma kaya ka kama hanya ka tafiyarka. Ba ruwanka da wani matsaloli. To shi sa mu nan kowane lokaci in mutum ya kawo kaya za a sauke masa. Amma dakatar da kaya ƙarfe 7 ne. Amma kuma da safe kuma ba za ka fita da kaya ba kuma sai ƙarfe 7 ɗin. Saboda kowa sai ya fito ya ga yadda kwanan kayan shi ya tashi, ba wani matsala tukunna kuma masu ɗauka kuma sun shiga ɗauka.
Kamar yadda na ga hatsi ɗin ko kuma abinci a wannan kasuwa, mu kwatanta tsakanin bara da bana, wani lokaci ne aka fi samun hatsi ɗin?
Alhamdulillah, kowace shekara akwai yadda take zuwa. Dan shi wannan lokaci ba lokacin ne da mutum zai gane akwai hatsi da yawa ba ko babu. Wato a watanni masu zuwa shine ake gane hatsi sun ja baya ko ba su ja baya ba. Tunda yanzu duk muna cikin kaka ne. Yawwa, yanzu mafi yawanci in ka zo nan ba za ka gane wai akwai hatsi ko babu ba, sai mu ne ke gane shin ya shekarar ke tafiya. Kuma shekarar nan ana dubawa ne ga irin yadda muke tambayoyi bisa mu ma kanmu 'yan jarida irin ku, saboda mu na ƙasa da ƙasa ne. Eh, ku wani yanki ne kuke jarida, amma mu kullum muna hulɗa da 'yan kasuwa, muna hulɗa da talaka, muna hulɗa da mai noma. Wani ma za mu je garin kaga ba ma mota da za ta ɗauko kayan, sai an sako jaki ko an samu wato kuran wato jaki ita ma ta ɗauko kayan. Wani zai kawo loka 2, wani 10. To za mu ji bayanai irin waɗannan ababe wanda za mu gane me ƙasar take ciki, kuma ya abincin yana da yawa a ƙasar ko ba yawa, ko kuma yayi ma matsalolin da ya sa ba a samu ba. Wasu ce ruwa ne, wasu ce rashin taki ne, wasu ce kuma yanayin wato hayaniyar da zamani ya zo da shi ne. To waɗannan ababe shine za mu yi fahimci abin da wato abin da ke tafiya.
To watan azumin Ramadana da muke ciki wata ne mai girma, watan da musulmi kan tsaya ya yi azumi, zukatan mutane kan koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, watan da ake bauta ma Allah a duk faɗin jihohin Najeriya ko kuma jihohin da musulmi ke zaune. Lokaci ne da ake tausaya ma mai rauni, a tausaya ma wanda baya da ƙarfi. Me yasa kuke lura da waɗannan lokutan don takura ma bayin Allah wajen ƙara tsadan kayan abinci?
To alhamdulillah, wannan tambaya taka mai muhimmanci ce, kuma mun ji daɗi irin yadda kai mana tambaya, kuma za mu yi wayan ma al'umma da hankulansu, wato su gane ita tsada dai da farko dai daga Allah take zuwa. Sannan na biyu, duk lokacin da za a ce azumi ya zo, to lokacin da wato shekara ta tafi ne, wato abinci ya tashi daga hannun wato talaka daga gona, kuma ya fara ƙaranci. Sannan kuma yanzu masu son abincin suna da yawa. Kenan in ka je kasuwa, shi ɗan kasuwa daman kusan dillali ne, ya je ya sayo hannun manomi ne, ya zo kuma ya saida ma talaka. Shi ɗan kasuwa bai da wani farashi nashi na kansa wanda zai iya ƙara farashin kaya ko kuma zai iya ragewa. Shi buƙatar sama kayan sa rage. Dan in kaya aka ce sun yi tsada, ai kuma shi ɗan kasuwa shi kanshi a takure yake, saboda jarin shi ne aka rage. Maimakon yanzu in je in sayo buhu 100, sai kaya suka ƙaru na dawo buhu 80, gaba na ci ko baya? Kaga baya ne na ci. To kenan ba wai matsalan ɗan kasuwa ba ne. Ɗan kasuwa shi ya fi son a ce kaya sun yi sauƙi, yadda in ya so kaya ko kaɗan kaɗan yake samun jarin shi zai yi kauri kuma ribar shi za ta yi kauri. Amma sai kuma kayan ya kasance an tsawwala daga can, kayan ba su zo ba. Tunda yanzu aka ce kowa ya gama hidimarsa, shi talaka in ya ɓoye kayansa sai in abin da ya zama dole shine zai fito da kaya. Sai in kuma a ce lokacin damuna ne, wato ruwa sun za su sauka, zai kawo kayan shi kasuwa ya sayar saboda ya samu taki. To amma sai aka samu wancan lokacin da ke ambata na azumi, shi ya aje kayansa ɗaki ya ɓoye, buƙatun da zai yi ya gama. Sannan kuma ruwan ba su sauka ba, balantana ya fito da kayansa. To kaji abin da ake ɗan samun irin waɗannan matsaloli. Ba wai ɗan kasuwa ba ne ko manomin, a'a, lokaci ke nuna mana irin waɗannan ababe. Tunda ba kaya ba ne na kamfani, balantana ce a'a, ai shi kamfanin ya ɓoye kayan ne saboda ya tsada. A'a, kaya ne wanda zaka je, kamar yadda na ambata maka daga farko, kaya ne wanda mutum zai je da buhu 2 da buhu 3, wanda zai haɗo kayan nan a ce ya ciko mota, ya zo da shi ya sayar. To kenan ba wai ya daskare shi ba ne ya aje ya ɓoye sai azumi ya zo zai fito da shi. A'a, su manoman su ne ke biyan buƙatunsu irin waɗannan ababe. In lokaci ya zo su fito, in kuma ba su da wata buƙatu su ajiye abinsu.
Abin da na fahimta kenan, ku ba wani abin da kuke don ƙara
tsadan A'a, mu ba ma matsalan ƙara tsada ba. Ai ba mu son ma tsadan, saboda tsadan in ta zo ai mu take ragewa, ba wai tana rage wani ba ne.
To mu ɗauka kamar a Najeriya, an sami rufe boda na shinkafa bata shigo cikin ƙasar Najeriya ba, kuma wasu ƙasashe da muke maƙwabtaka da nan, tunda abincin baya fita zuwa gare su cikin sauƙi. Shin ya sa wannan abinci ya yalwata a kasuwanninmu?
Alhamdulillah, wannan tsari da shugaban ƙasa ya ɗauka tsari ne wanda yake mai fa'ida Kuma tsari ne wanda kowane ɗan ƙasa, ba ma Najeriya ba, muna fatan sauran shugabanni na Afirka, za mu ce gaba ɗaya ba ma ma ambaci ma ƙasashen ba. A'a, su koyi da irin wannan mataki da wannan shugaba ya ɗauka. Saboda duk ƙasa wadda ba ta tsaye da kanta kusan baiwa ce. Ko da ma a gidanka ne misali, a ce ba ka iya samu abincin da za ka ciyar da gidanka, dole ka samu wulaƙanci. Balantana a ce ƙasa gaba ɗaya. To kuma wannan ya nuna mana wato kowa, kowane ɗan ƙasa ya tashi tsaye da kansa, ya nemi abin da wato zai ciyar da kansa, wato shine wato zai samu ya cire ma kansa kitse daga wuta. Wanda wannan abin koyi ne wanda muna gani misali in aka ce al'umma sai a ce China. To amma China idan take zuwa ta so abinci, kaga ba inda take sowa.
Ita ke noma.
Me yasa ta tsayu da kanta? Saboda 'yan shugabannin ƙasashen su sun tsaya tsayin daka, kuma talakawan su ma sun nuna ƙwazo, sun nuna kishin zuci, suka samu wannan mataki da suka.
To, To saboda lokaci a gurguje, wani bishara za mu yi ma masu kallon mu a wannan watan azumi na Ramadana?
Alhamdulillahi, abin da za mu wa al'umma bishara su ci gaba da roƙon Allah, kaya su yi sauƙi, a samu zaman lafiya, kowa ya samu wato abin da zai sama bakinsa na kumallo. Kuma Allah ka tabbatar mana alkhairi, Allah ka zama da mu lafiya. Kuma wannan tsadar kaya wato Allah ne ke kawo sauƙi, sannan in mun ga tsada daga hannayenmu ne. Mu gyara halayenmu, mu tsaya mu rungumi juna, mu fahimci juna, mu tsaya mu je mu yi noma, mu bar dogara da kanmu, kar mu ƙasƙantar da kanmu a ƙasashen Turawa, mu dogara da kanmu.
Ko kuma mu dogara da kanmu ɗin. Yawa.
Wannan shine.
To a madadin shi Malam Musa Baduko ko kuma Alhaji Musa Baduko wanda yake sashen bincike na harkokin wannan hatsi kenan da wannan kasuwa ta hatsi, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar da shirin nake cewa Allah ya kai mu gobe tare da wani bako na musamman.